Inda 'yan Najeriya suka waye gari da yafe musu bashi da kamfanin MTN ya yi, murna dai ta koma ciki. Inda kamfanin MTN ɗin ya fito ya bayyana cewa sai ba kwamfuta nasu ne samu matsala. Amma yanzu ma'aikatan su na aiki a kai domin duba lamarin. Inda masu cewa an yafe musu bashin to su tabbatar da cewa ba yafe musu aka yi ba. Da zarar an kammala bincike akan sai ba kwamfuta, za a dawo wannan bashikan da kuma adadin figon da ake bin kowane mutum ɗaya. Inda mutane da dama ke tofa albarkacin bakin su. Yau ne dai 11 ga watan 11 shekara na 2023 aka waye gari da biyan bashin da MTN suka yi a dukkanin wanda suke bi bashi a faɗin Najeriya, inda suka ce sun yafe musu. Sun waye gari sun ga sifili sifili kawai. Duk wanda ake bin sa bashi ya farka cikin farin ciki da murna, sai dai murna ya koma ciki yayin da kamfanin MTN ɗin ya fidda sanarwa inda ya ce wannan an samu matsala ne sakamakon kwamfuta da kuma tsarin na'ura, wato sai ba kwamfuta da ke aiki. Yanzu ne ma'aikatan MTN aiki akan wannan al'amari, da zarar an kammala bincike kowane fiko zai dawo adadin yadda yake. Labarin kuma a ci gaba da ake da irga ƙuri'u a jihar Kogi, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP wato tsohon Sanata Dino Melaye ya fito ya zargi gwamnatin APC mai ci a yanzu da cewa tana ƙoƙarin tafka maguɗi, inda ya ce tun kafin a kawo dai ya bayyana cewa tun kafin nan aka fitar da sakamakon zaɓen wasu sassa sun fara bayyana sakamakon, yayin da kuma ba a gama irga ƙuri'un wannan yanki ba, inda ya ce wannan kawai shiri ne na maguɗi ba komai ba. A jihar Bayelsa kuma wasu ma'aikatan zaɓe jirgi ya kife da su yayin da suke ƙoƙarin tsallaka ruwa. Mutane dama na tufa albarkacin bakin su, wasu na cewa wannan maƙarƙashiya ce kawai da aka shirya. Mutanen jihar Katsina yau suna cikin murna da kuma jihar Katsina na cikin ƙoshin murna da kuma bayyana farin cikin su na samun gwamna Dikko Radda, yayin da ya bayyana cewa shi da 'yan bindiga sun sa kafar wando ɗaya, babu gudu kuma babu ja da baya. Dikko Radda dai ya bayyana cewa mutanen Katsina insha Allahu za su samu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali, yayin da ya ce tsakaninsu da 'yan bindiga ba sulhu. Ya ce mutanen nan ba mutanen arziki ba ne, domin duk hanyar da za mu bi mu ga mun yi sulhu tare da su mun yi a baya, amma sun ƙara dawowa. Yanzu dai al'ummar Najeriya sun zuba ido kan yadda ganin zaɓen jihar Bayelsa da kuma Kogi zai gudana da wasu sassan Najeriya baki ɗaya, inda tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya yi tsokaci inda ya bayyana cewa ya kamata a dawo yin zaɓen bai ɗaya ne a faɗin Najeriya sakamakon yadda ake kakasa zaɓen a rumfuna daban-daban. Ya kamata duk wanda aka zaɓe su a yanzu in shekara ta 2027 ta dawo a yi zaɓen ne karo ɗaya, inda ya ce rarraba zaɓen nan ke jawo asara a Najeriya da kuma faɗuwan tattalin arziki, inda ya ce mutane da dama na tofa albarkacin bakin su ganin cewa hakan bai kamata ba. Daga bisani dai Goodluck Ebele Jonathan ya addu'an zaman lafiya a Najeriya da kuma cewa 'yan Najeriya ya kamata su farka sannan kuma su dawo turban gaskiya da kuma zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali. Ya bayyana cewa Najeriya ƙasa ɗaya ne kuma al'umma ɗaya. Ya ce don haka haɗin kai ne kaɗai zai kawo mana ci gaba a faɗin Najeriya baki ɗaya. Wasu mutane na ta ƙorafi ganin yadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke ta naɗaɗɗen mukamai babu gaira babu dalili, inda suka ce tattalin arzikin ƙasan na halin ni'yasu, yayin da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke raba mukamai ba dare ba rana, su kuma suna tofa albarkacin bakin su. Haka dai sakamakon zaɓe ya fara fitowa daga sassa daban-daban a jihar Kogi da kuma Bayelsa, inda mutane ke ganin cewa an yi zaɓen cikin kwanciyar hankali da kuma lumana da kuma kwatanta gaskiya. Sai dai wasu sassa daban-daban ba a samu an gudanar da zaɓen ba sakamakon razani da kuma tunanin tashin hankali. Amma masana sun ce wannan zaɓe an yi shi cikin ƙoshin lafiya da kuma gaskiya, domin an jibge jami'an tsaro a cikin jihar Kogi tun shekaran jiya, inda 'yan takarkarun guda uku kowanne ke gugan kafaɗa da kuma ɗaga kai, kowa ke tunanin cewa shine akan gaba. Ku saurare mu, za mu kawo muku ci gaban rahoto akan zaɓen jihar Bayelsa da kuma Kogi da misalin ƙarfe 9 na dare. Ku kasance tare da mu. Daga ni naku Ismail M. Jafar, Kano, Najeriya.